Kai tsaye ku zo mu kwance bakin angarar shirin namu na yau da yadda gwamnatin jihar Kano ta dukufa wajen wayar da kan limaman masallatan Juma'a ta fuskar yi wa al'umma huɗubar da za ta kai su ga tudun mun tsira. Ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ita ta shirya bitar ƙara wa juna sanin, har ma a wajen taron muka jiyo mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ke bayyana ƙalubalen da ake fama da shi na shaye-shaye da faɗan daba, baya da yadda ake samun yawan kashe matan aure ba tare da sun ji ba kuma ba su gani ba. Bari dai na tsam mu ji saƙon mai martaba sarkin.
Rayuwa ta zama araha, yara 'yan daba kullum a fitar da wuka a kashe mutum ba komai ba ne, kullum muna ji, kullum ana zuwa gabanmu, ƙauye ƙauye, unguwa unguwa, dan faɗa kaɗan yaro ya fitar da wuka ya caka wa ɗan uwansa. Cikin kwana 40 na farko sai da aka kawo min kes na mata guda biyu waɗanda aka yanka yankan rago, ba ma kisa ba, kisa na rashin imani, kisa na rashin tausayi, wanda ɗan adam ko rago kake yankawa ba dan Allah ya izini ba za ka tausayi, amma ɗan adam ka kama shi, wani ma ƙanwarsa ce shaƙiƙiya ya yanka ta saboda ya kawo mata wani ta aura ba ta aura ba, ta ce wani take so. Waɗannan abubuwa tilas su zama abin da shari'a ta ce yana da muhimmanci, ya zama shine mai muhimmanci a wajenmu, a wajen karantarwarmu da wa'azinmu.
Tuni dai gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana dalilan da ya sa aka samar da wannan bita ta ƙara wa juna sani, wanda kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya wakilta, har ma yake cewa.
Malami mutum ne mai daraja, mutum ne muhimmi, kuma mutum ne wanda yake wajibi ga al'umma su girmama, su mutunta, domin suna sanye da wata riga muhimmiya. Riga ce wadda ba a siyanta a kasuwa, riga ce wadda take siffanta mutum a matsayin halifa na shugaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da zai fito daga wajen su, daga abin da za su fara da baki, da irin abin da za su aikata aikace, ya zama abin da zai nusantar da al'umma, zai zama shari'a ga al'umma, kar ya zama abin da zai rikita lissafin al'umma, kar ya zama abin da zai iya tada fitina ko wani abu wanda yake a makamacin haka.
To wannan kenan.